A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. Yan uwa, wannan mangara ce mai taken gargaɗi ga 'yan lashe-lashe sabuwar musulunta. Na san da yawan ku za ku gane wannan fuskar da na ɗora, kuma kuna ba da gudunmawa wajen share, musamman idan kura ce ma ta taso. 'Yan comment section mun san halin ku, to a ba mu gudunmawa. Da haka wannan yarinya da muka ɗora muku, 'yan lashe-lashe sabuwar musulunta, wacce ta bayyana kanta a matsayin ita yanzu ta musulunta, ta tuba akan tashancin da ta yi da balaja'un da ta yi da nanayen da ta yi a da, wai ta nuna wannan a cikin halin tana faila ne bata waye ba. Yanzu ko da ta musulunta ta shiga layin masu ƙaryar sunna, musamman a wannan gabar da suka yi creating ƙungiya cikin ƙungiya. Wato dama a shaidu wani tsohon dan tasha da ya yi pretending cewa shi dan faila ne, ya dan saka sauti kawai na yabo, ya zo ya yi nanayensa, ya riƙe carbinsa, ya abin da ya ga dama. Shi a wannan lokacin yana cikin kadamin faila, haka suka ɗauka. Daga baya bayan ka dawo ka gane ashe fitsararru da marasa kunya ne suke haɗa kansu, in sun feke idansu sun iya cin mutunci, su zo su ce su sunna suke bi. To sai ta yi canji, yanzu ta dawo ta shiga, sai kuma suka yi creating wannan ƙungiya cikin ƙungiya. Yaran Izala ne suka yi creating ƙungiya a cikin ƙungiyar Izala, wato AMB, a Ahlu Sunna Media Voices. Kungiya ce wacce ta harhaɗa, ta tattara asalin tatattun tijararru, fitsararrun marasa kunya, sanannun fuska da kuma ɓoyayyun fuskoki, sababbin tasowa, wanda sun kware wajen cin zarafi da cin mutuncin bayan Allah, babu wanda suka raga mu hatta iyayensu. To sai ya zamana kamar tana ɗaya daga cikin waɗanda suke jagorantar wannan ƙungiya. Ana haka, da yake abin ba da alkhairi ba, da manufa ta alkhairi aka asasa shi ba, sai Allah ya fara rusa su a tsakaninsu. Sai wani ya fito ya dan zungure ta akan irin abubuwan da take marasa kyau, yake ganin kamar yanzu ne ta yi wa, ashe a baya ta yi wa'annan abubuwan. Ta fito take bayyana cewa mutum baya musulunta ya daina irin abin da yake, dawo ya ce ya tuba. Bari mu sa ɗan takaitaccen clip ku gani, sai mu ci gaba insha Allah.
Ubanka an san me kake aikatawa. Mutum kenan baya musulunta, baya musulunta, mutum baya musulunta. Tsofaffin bidiyo, ku dinga ɗauko tsofaffin bidiyo ku dinga kafewa kuna mun wani, kuma a bidiyon babu wani aibu a ciki. Kawai dan ban sa mayafi ba, saboda na zo na ce zan yi tafiyar sunna.
So kamar yadda kuka ji tana faɗa cewa ita yanzu ta shiru ta daina, ga ta nan tare da wani zangame man yaron ta, wanda da muna kyauta zaton dai iyayenta sun yi bakin ƙoƙari don su ba ta tarbiyya har suka yi mata aure, ta ki zaman auren. Bayan ta haihu sai ta fito yanzu ta zo ta ci gaba da tashancinta a media kamar yadda take yi a baya. Wai ire-iren waɗannan yaran yanzu da muka ɗora muku hotonsu, 'yan tasha irin waɗannan 'ya'yan marasa tarbiyya fitsararru, waɗanda ba su da masu kwaɓarsu, ba su da masu faɗa musu ji, su suke ɗauko irin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Gibrima Allah ya ƙara masa yadda, Shehu Baye Mansur Kaduna, Shehu Ibrahim Kalifan Shehu Dahiru Bauchi, kai daga manyan waliyan Allah har ƙanana salihan bayi, babu waɗanda suka raga ba su ci mutuncinsu ba. Bari mu samu kaɗan ku gani.
Tunda Allah ya halicci duniya bai ba taɓa samun wani irin Shehu Jibril ba. Kuma ya ce tun farkon duniya har zuwa gaban ba za ta taɓa irinsa ba.
Da wani dan Allah, tsakanin wannan da wannan da wannan, waye oga? Ni a tunani na dai wannan ne oga. Wannan shine wanda aka ce Annabi ya bawa addinin ɗariƙa, amma wannan ya fi yawan mabiya. Sannan yanzu an zo an ce min wannan shine waliyin da ya fi kowane waliyai duk duniya. Ba technology. Ni abin da aka ce mana shine Sheikh Tijjani, Sheikh Attijani Yawi shine waliyi. Gaskiya ku tantance, ku zaɓi ɗaya. Ku zaɓi oga da mataimakin oga da sakatare. Kun gane? Ku daina raba mana hankali, saboda mabiyanku su san wanda za su bi, san wanda za su bautawa, su san kuma wanda za su kare.
To bayan kun ga irin abin da take, sai aka samu ɗaya daga cikinsu wanda ake kira da Ukashan, wanda take siffantawa da mai zubin bandit, ya fito ya ɗan zungure ta akan irin abubuwan da ta yi. Sai ta ce a ya taɓa ɗanta da kuma mutuncinta, ya kafe ta, ya ci mutuncinsa, ya ci mutuncinsu, don haka za ta ɗauki mataki ita da ahalinta.
Mutum nawa ne suke buɗe media, suke buɗe group a media? Ka je ka ga su wai America suna da group ɗinsu. Ka taɓa kafe su, ka musu wannan? Sai mu ni na ce maka ni malama ce. Yan media aka ce maka ka kafe ni, ka kafe ni. Wannan bidiyon da kake gani, tun ina faira na yi shi, tun ina tafiyar faira. Na zo na fahimci sunna, na ce zan yi tafiyar sunna. Shine kake so dole sai ka tunzura ni. To Okasha za ku gan shi, wani bawan Allah mai amfani da Okasha Umar, wani mai zubin yan fashi. Akwai wani mai zubin yan bandit, shi ma wani kamar barawon jeji, shi ma yana nan ana ce mai dan uwa. Wallahi, wallahi, ko ba a ƙasan nan kake ba, ko ba a ƙasan nan kake ba, wallahi sai na ɗau mataki akan ka.
Aka kai magana wurin DSS, ƙarshe dai aka zo aka ɗan sasanta. To tambayar da muke son mu yi mata shine, a matsayin ta na fitsararriya wacce bata san darajar iyayen wasu ba, amma ta san darajar kanta da ɗanta da nata iyayen, har ta iya kai ƙara don a bi mata haƙinta, aka ce yanzu su daina kafe ta. Ita me yasa take kafe iyayen wasu? Me yasa take kafe malamanmu da shehananmu, tana cin mutuncinsu da mu baki ɗaya, take kafirta mu ko bata taɓa kafirta mu ba? Bari mu sa mata ta gani.
Zunubin shekarar da ta wuce da kuma wata shekara mai zuwa, saboda haka kai ke bin Allah bashi ma. Kaga yanzu kowane laifi kana iya yi, cikin bonus kake kenan.
To wakilin arna, matsiyaci, malamin dabbobi, malamin jahilai, mutumin banza, arne a fakaice.
To don haka da wannan muke ce mata.
Idan ta fasa kai mu wurin DSS ko kuma inda za a rataye mu mu daina numfashi, Allah ya tsine mata albarka. Yanzu muka fara kafe ta, mu magana akan ta kuma mu mangare ta. Shi yasa muka ce wannan mangara ce mai taken gargaɗi ga 'yan lashe-lashe sabuwar musulunta. Ita ta faɗa da bakinta, ta ce sabuwar musulunta ce ita, ta musulunta yanzu. Da haka ashe idan mun kira ta da sabuwar musulunta mun yi daidai. Gashi kullum cikin lasar harshe take kamar 'yar mayu. To saboda haka muke gaya mata, matsawar ba ta son a ci gaba da mangarata ko a tona asirinta, ta kiyaye taɓa bayin Allah, ta kiyaye taɓa abin da bai shafe ta ba. Ba yar faila ba ce ita, ba ta taɓa yin faila ba, amma in tana sha'awar ƙaryar sunna ta je ta ci gaba da yi, tun da dama ƙungiya ce ta fitsararru da marasa mutunci da ya'ya marasa tarbiyya, ta shiga ta abinta amma ba ruwanta da kowa. Matsawar za ta ci gaba da taɓa mutu, lallai zami abinta har kakanninta sai mun tono cikin kabari mun bayyana wa duniya su akan irin abin da take. Saboda haka ta sani, ci gaba da yaɓa wa wasu aibu ko fitowa ta aibata su akan abin da ba ta da fahimta akai, ta kiyaye ta bar yin sa, ba abu ba ne mai kyau. Kaɗan ne muka yi mata wannan sharar fage ne. Idan kuma ta ƙi, ba ita kaɗai ba, da ita da waɗanda suka assasa wannan ƙungiya ta renin wayo da cin mutunci, to su sani cewa muna kallon su kuma za mu bibiye su ɗaya bayan ɗaya, kuma kowa za mu bayyana wa duniya wane ne matsayinsa, duk da ma kun sani ba 'ya'yan arziki ba ne.